Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu zamu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila, ƙasashen Gulf da Iran a karo na 91. A wannan karan za mu tattauna game da yadda Iran ta yi watsi da tayin Amurka a shiga tsakanin da Pakistan ke ƙoƙarin yi na a yi zaman yarjejeniyar sulhu. Abbas Araghchi ya bayyana cewa Iran ba za ta ƙara yadda da wani zama ba saboda dalilin da ya ambata a gaba, har sai an cika sharaɗin da Iran take buƙata. Wa ke riƙe da akalar yaƙin, mai sanya sharaɗi ko wanda ake sanyawa sharaɗi? A gefe ɗaya kuma wasu bayanai sun fito daga Amurka cewa jami'an leƙen asirin ƙasar sun gano cewa Rasha da China suna dafa Iran a cikin wannan yaƙi. Sun kawo hujjoji, sai dai Donald Trump ya faɗi wata magana da ta canja lissafin da suke yi. Duka waɗannan su ne muhimman abubuwan da mu tattauna da masu batutuwa da suke da alaƙa da wannan yaƙi a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala.
Yaƙi tsakanin Amurka da Iran na ƙara ɗaukar zafi, yana ƙara zuwa da sabon salo, wanda yake ba da hasken cewa kawo ƙarshen wannan yaƙin a wannan lokacin abu ne mai matuƙar wahala. Duk da yake abu ne mai sauƙi in an bi ɗaya hanyar, shine hanyar tattaunawa da yarjejeniya bisa turba ta gaskiya. Sai dai yarjejeniyar kawo ƙarshen wannan yaƙin cike take da yaudara da cin amana, musamman daga ɓangaren Amurka da Isra'ila. Misali, a halin da ake ciki yanzu, ƙasar Pakistan da Iran suna nazartar yiwuwar fara sabuwar tattaunawa da Amurka. Wannan shine rahoton da ya fito ba da jimawa ba, cewa suna duba yiwuwar sake tattaunawa. Sai dai a ganawar da aka yi tsakanin wakilan Iran da na Pakistan game da yiwuwar ita wannan sabuwar tattaunawa ta wakana, Iran ɗin ta bayyana kamar yadda aka hira da Abbas Araghchi, ya kuma tabbatar da cewa wannan shine abin da ya ba Pakistan na sako: Iran ba za ta taɓa yadda, ba za ta ƙara yadda a wani tsagaita wuta na wucin gadi ba har sai an biya buƙatunta. A taƙaice, Iran tana watsi da dukkan wani shiri da Amurka za ta iya bujuro da shi na a tsagaita wuta ba tare da an biya buƙatun Iran ba. Me yasa Iran ta faɗi haka? A baya an cimma matsaya akan za a tsagaita wuta a bisa wasu buƙatu da Amurka za ta biya wa Iran. Ƙarshe Amurka ba ta biya Iran waɗannan buƙatu ba, ta yi watsi da hakan ko kuma ta biya ta warware. Misali, in ba ku manta ba, daga cikin abubuwan da aka cimma matsaya a baya akwai janye takunkumi ko ragewa Iran takunkumi a cikin teku. Misali, kayayyakinta da aka hana fitar da su, an ba ta dama da yanzu tana iya fitar da wato waɗannan kayayyaki domin ta samu kuɗaɗen shiga. Sai kwatsam kawai aka ji Amurka ta ce ta sake da wannan takunkumi. Haka zalika tsagaita kaiwa juna hari, kwatsam sai ka ji Amurka ta kai hari, duka fa da sunan cewa Iran wai ta saba yarjejeniya ba tare da wato an kiyaye kasancewar Iran ɗin ta aikata hakan ba. Sai wata gaba da ba su cimma matsaya da Iran akai ba, shine sallama cewa Iran za ta ƙyale kowa ya wuce ba tare da wato ya bi sharaɗin Iran ɗin ba. Iran bata sallama wannan ba, ko baya cikin abubuwan da aka cimma matsaya. To a irin wannan yanayin Amurka take turo wasu 'yan kutse su zo su gifta idan Iran ta kai hari domin kare kanta. Domin me kare kai? Sharaɗin da ta gindaya wanda baya cikin sharaɗin tattaunawa, in aka karya shi to an rusa Iran daga har sama har ƙasa. Domin idan an cimma matsaya akan wasu batutuwa, cewa akan kaza da kaza muka cimma matsaya, Iran ta kiyaye wannan, sai kuma aka zo kan abin da ba a cimma matsaya ba aka keta alfarmar Iran, Iran ta ƙyale, to an samu galaba akan ta ba tare da wata yarjejeniya ba. Za a ci gaba da wato tirsasa Iran, ana rushe ɗaya bayan ɗaya sharaɗin da ta gindaya, ana take su har sai an ga an gurfanar da Iran ɗin, an rissanar da ita a gaban Amurka, ta miƙa wuya sai abin da Amurka take so. Shi yasa Iran ba ta ƙyale ko kankanin abu sai ta yi martani a kai. To tun da kai hari kan wannan jirgi da ya saɓawa Iran, bai bi da bisa izini ba, Iran ta ainihin yi martani. Tun daga lokacin Amurka ta kai hari sai ta ce Iran ya ta saba alkawari. Kamar da na gaya muku, daga cikin tsarin gwamnatin Trump a salon sojojin Amurka na yaƙi, salon yaƙin sojojin Amurka a gwamnatin Trump, yaudara tana da ƙarfin gaske. A shiryo ta dabara a ruɗe ku, sai kun kai hari sai a ce kun kai yarjejeniya, tare da cewa wannan abin gada zare ce aka yi muku, ba ma ya shida alaka da ita wannan yarjejeniya. Shi yasa idan Iran ta tashi haka ta faru, sai ta fito kuma ta yi bayani, ba fa yarjejeniya ta karya ba, ba alƙawari ta saba ba, an keta alfarmata ne cikin abin da baya cikin sharuɗa, abin da ba a cimma matsaya ba kwata-kwata. Yayin da wani lokacin akwai wani abu da aka cimma matsaya, sai Amurka ta Keta alfarma abin ƙarshe kuma sai ta yi iƙirarin cewa ai ba su cimma matsaya akan wannan ba. Misali, batun ya kai har Lebanon. Tun a baya Iran ta tabbatar da cewa ba za a cimma matsayar tsagaita wuta ba har sai an daina kai har Lebanon. Ta sanya wannan a cikin sharuɗa kuma aka sa hannu a kai. Kwatsam sai aka ji Isra'ila ta ci gaba da kai har-hare. Da Amurka ta tashi ba da amsa, sai ta ce ai baya cikin yarjejeniya. Kamar yadda shi ma Netanyahu ya ikirari da hakan. Ba shakka waɗannan abubuwa na yaudara Iran ta gaji da su, shi yasa yanzu ta sanya doka. Ba zai yi ta ƙara koma teburin shawara ba. Buƙatun da ake zama a ce an cimma matsaya, za a tsagaita wuta, akan za a yi gwaji a fara biya wa juna. To Iran bata yarda da wannan ba, sai dai a fara biyan buƙatun sannan ta yadda ma a tsagaita wuta ɗin. Ba shakka ƙasa irin Iran, ba ma Iran ba, kowace irin ƙasa daga cikin ƙasashen da ba sa cikin jerin ƙasashen da suka yi ƙarfin da suke iya gogayya da Amurka kafaɗa da kafaɗa irin su Rasha, su China, ta iya gaya wa Amurka irin wannan a irin wannan salon na yaƙi, yana nuna irin ƙarfin tanadin Iran da babban shirin da ta yi, wanda tsakaninta da Amurka ana wani kallon kallo akasin kallon da mutane suke daga waje. Iran na kallon Amurka kamar duk ƙarfin tanadin ki ba ƙarfi na kika ba, ni ma ina da na tanadin, tare da kasancewar ki kin fi ni yawan makamai, kin fi ni tanadi, zan iya yaƙi da ke na shekaru masu yawa in ci gaba da gurgunta tattalin arzikinki da kashe miki sojoji da lalata miki makamai, ina kunyata ki a idon duniya kafin ki taɓa yin galaba a kaina. Tare da ni ma ban zauna ba, ina ci gaba da ƙara tanadi. Yayin da Amurka ke kallon Iran da ido ɗaya ta gefe ɗaya cewa ƙasa ce jaririya da muka rena, ashe ta yi ƙarfi irin wannan, ashe tana tanadi irin wannan, ta ya za a yi mu sumbule daga yaƙi da ita mai fitar girma ba tare da an gane mun janye daga yaƙin ba? Wannan shine yanayin da suke kallon juna, yayin daga waje da yawa ake kallon wato Amurka na juya Iran ne yadda ta ga dama a cikin yaƙin, ta hanyar wato sassaɓa alkawari da yin alkawari a sake dawowa, tare da cewa Amurka ɗin takan dawo ne saboda tana so ta ainihin yaudari Iran don ta samu ta yi fitar girma. Ala ayyi halin, batun tattaunawa, tuni Iran ta yi watsi da yiwuwar ta tattauna ba tare da an biya bukatunta ba, wanda daga ciki akwai ainihin wato ba ta tabbaci cewa ita ke da iko da mashigar Hormuz. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bayan wannan batu akwai batu na ainihin tsoratar da Amurka ta yi. Ko da yake Donald Trump ya musanta wasu batutuwan, amma dai ba rami mai kama maganar rami a wajen. Rahotanni sun fito da ɗumi-ɗumi cewa jami'ai na Amurka, bayanan sirri sun fito daga jami'an leƙen asiri na Amurka cewa Iran tana samun tallafi kai tsaye na fasaha da dabarun soji daga wajen Iran da Rasha a cikin wannan yaƙin. Abin kwa da ya ɗauki hankalin jami'an leƙen asirin Amurka, aka nazarci abin, aka faɗi wannan maganar. Akwai hari da aka kai a Muwaffaq, filin jirgin a sansanin sojin saman Amurka na Muwaffaq da ke Jordan, wanda yana ɗauke da na'urar THAAD ta Amurka, wacce take kakkaɓo dukkan makamai masu linzamin da aka harba. Iran ta harba ballistic missiles akan wannan sansani. Na'urar THAAD ta yi ƙoƙarin tarewa, amma ba ta yi galaba ba. Ba ta iya tare waɗannan na'urori ba. Harin ya yi ɓanna har ya ga kashe sojojin Amurka waɗanda aka ci adadin su mutum uku ne, wanda waɗanda aka raunata. To tun daga lokacin Amurka ta shiga zargi, anya Iran tana da fasahar da za ta iya hana na'urar THAAD ta Amurka ta yi aiki? To daga nan ne wasu jami'an leƙen asiri suka tsananta bincike. Ƙarshe suka kai rahoto cewa akwai wasu kamfanoni na ƙasar China su ne suke ba wa Iran, wato wasu kamfanoni ne na ƙasar China suke ba Iran wato hotuna na tauraron ɗan adam waɗanda Iran take amfani da su wajen kaucewa na'urar THAAD ɗin da shammatar ita wannan na'ura. Kamar da suka zargi ƙasar Rasha ta baiwa Iran tallafin fasaha da bayanan da suke da alaƙa da jirage marasa matuƙa masu ƙarfin fasaha da za ta iya bayuwa ga su irin waccan nasara. Duka waɗannan zarge-zarge sun bayi ga ƙaƙuba wasu kamfanoni na ƙasar China takunkumi, kamar yadda rahotannin ke bayani. Gwamnatin Amurka ta ƙaƙuba musu takunkumi. Sai dai gogon naka Donald Trump ya fito ya musanta waɗannan abubuwa, inda ya ce babu hannun Rasha, babu hannun China a ciki. Sai dai mutumin ya gargaɗi Rasha ɗin da China ɗin cewa kar su kuskura su shiga yaƙin. Domin idan suka shiga yaƙin, ko abin da ake faɗi da zai zama gaske, ya kasance sun ba Iran irin waɗannan shirye-shirye da suka bayar ga kaiwa Amurka har-hare, to fa hakan zai haifar da mummunan sakamako a gare su. Tare da haka ya ce akwai wato zaɓi guda biyu, ko dai a cimma matsayin yarjejeniya ko kuma a ci gaba da wato wannan yaƙi. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Idan muka duba maganar Trump, muka duba rahotannin da aka faɗa, ba shakka da yadda Trump ya musanta cewa suna da hannu, za mu iya kallon abin ta fuskoki guda biyu. Fuska ta farko, za mu kalli abin a matsayin wato ƙarya Trump ɗin yake yi.
Ta yiwu China ɗin da Rasha ɗin sun ba da bayanan sirri ga Iran, sun taimaka mata da sun ƙarfafe ta da shirye-shirye waɗanda suka bata wannan nasara. Dalilin kuwa da yasa na ce ta yiwu haka ɗin ne shine jami'an leƙen asiri waɗanda suka yi wannan bincike, ƙarshe binciken da suka yi ya bayi gari sanya wasu kamfanoni na Amurka da suke da alaƙa da kimiyya da fasaha an ƙaƙaba masa takunkumi da ake ganin an samu bayanan sirri ne daga wajensu. Ba rami, me kawo maganar rami a wajen? Me kai ga har an ƙaƙaba takunkumi? Da haka akwai yiwuwar tabbas ɗin an samu su waɗannan bayanan sirri ɗin waɗanda suka baiwa Iran nasara. To in haka ne, me zai sa Trump ya musanta? Me zai sa Amurka ta ɓoye? Wannan salo ne da dabara a siyasance a irin wannan yanayin na yaƙi. A lokacin da wasu bayanai suka nuna cewa wani wanda kake tsoro kai ya shigo ya taya wani wanda kake rigima da shi cewa yana taimaka masa, kana iya fitowa duniya ka musanta cewa ya taimaka masa dan kai amfani da wani damar wajen lallasa shi da ya daina yin taimakon, tare da yin barazana idan suka yi kaza na iya faruwa. Daga cikin salon akwai nuna duniya wato hakan bata faru ba, domin ya tabbata cewa hakan ta kasance. Duniya tana iya kallon hakan a matsayin cewa waɗannan ƙasashe na tare da Iran kuma sun ƙara shigowa cikin fagen. To wannan zai sa Amurka ta ji kunya yadda ita kuma nata ƙawayen irin su Ingila da sauran ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO suka ce ba za su shiga yaƙin ba. Jin duniya ta ga cewa Amurka ita kaɗai ce tsumu-tsumu a yaƙin, Iran kuma ga ƙawayenta na taimaka mata ko da ta ƙarƙashin ƙasa ne, zai sa Amurka a damuwa. Ko da yake Birtaniya ta wa Amurka abin da take so, ƙarshe dai ta ba wa Amurka dama ta yi amfani da sansaninta wajen kaiwa Iran hari, har Iran ta yi martani ga Birtaniya ɗin cewa kenan Birtaniya ta hau jerin ƙasashe waɗanda Iran za ta kai wa hari kamar take wa ƙasashen Gulf. Za ta yi amfani da makamanta wajen kai hari akan sansanoni na Birtaniya idan hakan buƙata hakan ta taso, waɗanda shi a Gabas ta Tsakiya, matuƙar suka ci gaba da ba Amurka sansanonin su. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan ita ce fuska ta farko. Yayin da fuska ta biyu da ta sa Donald Trump wannan abu ya faru har ta kai ga Trump ya musanta, akwai yiwuwar cewa waɗannan jami'an leƙen asiri sun ba da fake information ne ga su waɗannan hukumomi na Amurka bayan da aka kai harin. Suna so su nuna cewa Iran bata isa ta yi ƙarfin da za ta iya kaiwa Amurka harin da Amurka za ta kasa taryewa ba. Yayin da shi kuma Donald Trump a matsayinsa na wanda yake da lissafi a yaƙin, akasin abin da su 'yan ƙasa ke gani, sai ya fito ya musanta. Ta iya farfaganda ce kawai don su raunata Iran cewa tallafa mata ake yi. Yayin da shi kuma Donald Trump baya rena kwata-kwata, baya rena ƙarfin Iran. Misali, a baya an yi magana akan cewa Iran an raunata ta a gaban Netanyahu lokacin da ya je Amurka. Ina ji na yi magana akan wannan lokacin da Netanyahu ce yanzu sun kawo ƙarshen ƙarfin Iran, an raunata Iran. Trump ya ce suna da ƙarfi sosai, Iran tana da ƙarfi sama da yadda kake zato. Don haka Donald Trump bai yarda a riƙa raunata ƙarfin Iran ba, a ce ba ta da shi. Shi yana cikin mutanen da baya raina maki, baya raina shirin maki. To saboda haka yake ganin wannan zai iya sa ya ga cewa a ce wai Iran ba ta iya kare kanta ba zancen banza ne, gwanda ma a faɗi gaskiya domin duniya ta fahimci cewa Iran ɗin tana da ƙarfin. Wannan zai fi ba Amurka izza, zai fa ba Amurka izza a ce tana fafata da Iran a yanayin da Iran ɗin tana da ƙarfi. Amma a kalli cewa Iran ɗin ba ta da wannan ƙarfin, ba ta da wannan ci gaban, har ta kai ga kuma tana fafata da Amurka, wannan yana nuna Amurka tana da rauni. Domin fafata da wanda kake gani yana da ƙarfi shi zai tabbatar da naka ƙarfin. Amma kana da awar ƙarfi, kafi kowa ƙarfi, kana faɗa da wanda ake gani da raunin makamai, yana da raunin ci gaba a fasaha, yana da raunin ƙere-ƙere, kana ta kai masa hari ko baka yi nasa. Da haka Donald Trump yana da lissafi akasin wanda 'yan ƙasa da yawa suke yi, yana da yanda yake so a ga yaƙin akasin yanda suke so a kalla. Ta haka na nazarci ainihin wato waɗannan ikirari na Donald Trump na waɗannan maganganu tare da yin wannan barazana ga Rasha da ƙasar China. To yan masu kallo, Allah muku rahama. Kuma dai daga ɓangaren Amurka, yadda za ku san Amurka bata wato ba ta ƙasa a gwiwa ba. Amurka ba ta rena shirin Iran. A halin da ake cikin yanzu, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙara yawan sojojin Amurka a yankin Gulf. Ya ƙara yawan sojojin Amurka, an babbaza su, tare da gargaɗar 'yan ƙasar Amurka da ke Iraki, Jordan da waɗanda suke a Isra'ila cewa su ɗau matakin kare kansu ta hanyar guduwa ko ɓuya a inda ya dace, domin akwai yankin zai ɓarke da rikici mafi muni sama da baya. Wannan gargaɗin da Donald Trump ya nuna cewa Donald Trump yana ƙara nuna Iran a fili cewa Amurka bata shirin dakatar da yaƙin ba in ba abu bukatunta ba. Kamar da yake so ya nuna duniya cewa Amurka tana da ƙarfi, ƙarfin da za a yi ta wannan yaƙi ba zai ƙare ba. Haka zalika, wasu rahotanni na cewa sojojin Amurka sun kai hari kan wani jirgin dakon man fetur, wata tankar fetur ce a yankin wato a yankin tekunan Iran, a mashigar da Hormuz.
Yayin da wato jirgin wannan tankar yaƙi ke ƙoƙarin tserewa wato takunkumi wanda aka ƙaƙabawa tashoshin jiragen ruwan Iran. Kamar da rahotannin suka ce, an kai hari ne a cikin ɗakin jirgin. Shi wannan jirgi na da yake ɗauke da tankar jirgin tankar man fetur, za a ce kenan jirgin ruwa na tanka ta fetur wanda yake da man fetur. A sojojin Amurka sun kai hari ne a cikin wato sashen ɗakin da yake da injin shi wannan jirgi, wanda ya bai ga lalacewar shi wannan jirgi da tsayawarsa cak. Kuma Iran ta tabbatar da wannan hari, kamar da rahotanni suka nuna cewa Amurka ta kai wannan hari akan wannan jirgin dakon man fetur, tare da ma bayuwa ga kashe mutum biyu bayan dakatar da aikin jirgin. Harin ya yi sanadiyar mutuwar mutum biyu. Ko da yake abin da Amurka ta yi ikirari, Iran bata ainihin alakanta ka na cewa tankar fetur bace. Wasu na ganin cewa kawai jirgi ne ya zo wucewa, Amurka ta zargi hakan ta kai wannan farmaki. Wallahu ta'ala a'lam. To, ya kuke kallon wannan farmaki a cikin wannan jirgi a wannan yanayi? Ba shakka wannan yana nuna cewa Amurka tana so ta gamsar da duniya, ta kuma nuna wa Iran iyakarta a cikin mashigar Hormuz, a tekun mashigar Hormuz, me ake cewa, a cikin mashigar tekun Hormuz, cewa da kike kiran cewa kike da iko da shi, mu ma muna da iko da shi, ko mu muke da iko da shi. Da haka wannan musayar wuta ce tsakanin Amurka da Iran wajen tabbatar da iko, kuma ma dai a cikin mashigar Hormuz. To, yan masu kallo, Allah muku rahama. Kamar da kuke gani, haka wannan yaƙi yake tafiya, yana ta yin kwan gaba kwan baya, ana ta wato maimai a cikin abubuwan da suke faruwa, saboda ba a gina kowace yarjejeniya ta kawo ƙarshen wannan yaƙi ko tsagaita wuta bisa turba ta amana da gaskiya ba. An gina ne a bisa yaudara, shi sa ma Iran ta ƙi yadda ta koma a tsarin da Amurka take so. To, a daidai lokacin da wannan ke wakana tsakanin Iran da Amurka, a gefe ɗaya kuma tsakanin Saudiya da dakarun Yaman Houthi, yaƙi mai muni ya ɓarke, yaƙi mai munin gaske. Wannan kyauta ya ce kai tsaye mun fara da abin da ke faruwa, domin yanzu hankali ya koma tsakanin Yaman da Saudiya. Miyagun hare-hare na ci gaba da wakana masu tada hankali matuƙa tsakanin ƙasashen guda biyu. Amma na zaɓi mu fara yin tsokaci game da abin da ke faruwa tsakanin wato Iran da Amurka, saboda wancan yaƙi na Saudiya da Houthi a wannan karan reshe ne na yaƙi tsakanin Amurka da ainihin Iran. Don haka mu jira shiri na gaba, insha Allahu ta'ala za mu yi tsokaci, za mu ji yadda ta kaya da halin da ake ciki a wancan yaƙi, insha Allahu ta'ala. To, a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.